Yau a ƙasashen Turai har Amurkan, so da yawa yana faruwa idan aka zarge ka da abu, idan musamman kana ainihin kan wani madafi ne na iko, sai ka kafin tafiyar ta yi tafiya ko kuma ta yi kamari, mutum da kanshi sai ya murabus, ya ainihin sauka daga wannan mukami, ganin cewa tozarci ne, sannan kuma ya ainihin shafa wa gemunsa ruwan sanyi saboda kar gemun ya kama da wuta, kada kuma wutar ta zo ta haɗe da shi ta cinye shi. Sai ya murabus ya sauka daga wannan mukami, daga zargin ma kenan idan aka fara, kafin a tafi kotu a ce lallai lallai an kama shi da wannan laifi. To ta wannan ɓangaren, idan Amurka ta ce ta sa musu takunkumi na visa na shiga ƙasarta, ni a wuri na ba ta yi laifi ba, saboda so take in ma ba da gaske ba ne ko da gaske ne, kada a ainihin alakantar da waɗannan mutane ga ƙasar Amurka cewa tana ainihin ta'ammuli ko kuma tana mu'amala da irin waɗannan mutane, ko kuma ita ce ke ba su ainihin fage da suke ainihin ko kuma in ce suke ainihin yin yadda suka ga dama, suke taka rawarsu. To kuma ta wani ɓangaren idan ka koma sai ka ga cewa mu hakan ya mana daidai, saboda hakan zai gyara mu, ya sa idan muna cin dukiyan mutane ba tare da haƙƙi ba, idan muna satan kuɗaɗe har duniya na sanin ana yin haka, to hakan zai shafi martaban mu, hakan zai shafi tafiye-tafiyen da muke yi, musamman ma inda muke gadara, muke takama, muke zuwa in mun saci kuɗin mu je mu ji daɗi, ko kuma mu kashe su, ko kuma mu sai wata dukiya.